Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labaran dare, farko ga kanun su. Hukumar tsaron fararen hula da kare kadarorin gwamnati a Najeriya ta kama wasu mutane huɗu da zargin safarar man fetur zuwa ga 'yan bindiga a cikin dajin jihar Zamfara. 'Yan bindigan da suka yi garkuwa da ɗalibai a jihar Benue sun buƙaci a biya su naira miliyan 40 kuɗin fansa. Wasu manoma a Kano na fargabar tafka asara bayan da wani dam ya kafe yayin da suka zuba amfanin gona na rani. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane biyar yayin da suka yi garkuwa da mutane sama da 100 a jihohin Katsina da Zamfara. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 28 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 27 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar tsaron fararen hula da kare kadarorin gwamnati a Najeriya NSCDC reshen jihar Zamfara ta kama man fetur da aka yi yunkurin safararsa zuwa daji. Hukumar ta ce ta kama fetur ɗin ne da ya kai lita 1,571 da ake ƙoƙarin kai wa 'yan bindiga cikin dajin. Mai magana da yawun hukumar Umar Muhammad ya ce sun kama mutane huɗu da ake zargi da hannunsa a safarar man fetur ɗin. Daga ciki akwai masu siyarwa da wato siyar da man su biyu, sai kuma wasu siya su mutane biyu. Kuma an kama su a ƙananan hukumomin Birnin Magaji da Tsafe. Baya ga zargin kaiwa 'yan bindiga man fetur ɗin dai wato a cikin daji, haka kuma sun karya dokar siyar da man a cikin jarka. Hukumar ta jaddada aniyarta na ci gaba da aikin daƙile munanan ayyuka a jihar. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'umma da su fara duba watan wato Ramadan daga gobe Juma'a. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin addinai Farfesa Sambo Wali Junaid da aka fitar a yau Alhamis. Sanarwar ta buƙaci duk wanda ya ga wata da ya yi gaggawar sanarwa mai unguwa ko dagaci mafi kusa. Haka kuma sanarwar ta buƙaci al'umma da su sanar da duk wani rahoto akan hakan cikin gaggawa. A gobe Juma'a shine ya yi daidai da 29 ga watan Sha'aban. Idan an ga watan ranar Asabar za ta zamto 1 ga watan Ramadan wanda musulmi a duniya ke azumtar dukkanin kwanakin sa. Wasu manoma a jihar Kano na fargabar tafka asara bayan da wani dam ya kafe yayin da suka fara noman rani. Manoman sun ce sun tafka wato suna fargabar tafka asara wanda hakan yasa suke buƙatar ɗauki daga mahukunta. Ga wannan rahoto.
Wasu ma surukai ne, wasu 'ya'ya ne, wasu jikoki ne, amma ga munan saura kaɗan kutaran muna dambe.
Muna neman a yi mana taimako na gaggawa, a taimaka mana.
Wasu sai da shanukan sun sai da abincinsu sun zo sun zuba a nan domin maganin zaman banza.
Mun ga ruwa kamar zai kai mana lokacin da muke tunani, to ruwa kuma bai kai ba, ga abubuwa ga sanan dai ba kyan gani.
Manoma kenan da suka zuba dukiyarsu sakamakon dogaro da dam ɗin Wanzamai da ke iyakar ƙasar daga tan 'yan Ganau da 'yan Cibi a ƙaramar hukumar Tsanyawa a Kano. Manoman sun koka bisa asarar da suke gani ta tunkaro su bayan zuba dukiyarsu bisa dogaro da dam ɗin Wanzamai da ya kafe yayin da amfanin gonar ke gab da kaiwa. Bayan samun labarin haka, dakarun Matashiya suka garzaya a ranar Laraba 26 ga watan Fabrairun shekarar 2025 domin ganewa idansu.
Fiye da manoma 300 ne ke fargabar dilmiyewar dukiyarsu da ta haura naira miliyan 50. Manoman suka ce amfaninsu suka siyar na damuna tare da rungumar noman rani domin samawa kansa aikin yi da kuma taimakawa ƙasa wajen samar da abinci. Bayan siyan iri, taki da maganin ƙwari, kwatsam suka wayi gari dam ɗin ya kafe, lamarin da ya sa suke neman ɗauki daga gwamnati. Wasu daga cikin manoman sun bayyana halin da suke ciki a yanzu sakamakon ibtila'in da ya tunkaro su.
Wasu sai da shanukan sun sai da abincinsu sun zo sun zuba a nan domin maganin zaman banza. Idan da a ce sandar wannan yake ne, da ka sami leburorin sun kai 500 lebura kawai.
Abin da gwamnati za ta fara hararo ta kawo mana taimako na gaggawa.
Ga yadda yabanya take, amma ba ruwa a ƙasa. Iya abin da muke ƙoƙari daman takaman mu ruwan nan, to mun ga kuma ya ƙare. Kaga iya dabarar mu a nan ta tiƙe, sai dai muke neman taimako ga hukuma da abin ya shafa.
To kuma kowanne ya ɗauki ƙarfinsa ya ɗora akan zai yi noman rani. An ci gaba da aikin nan, amfani ya toke, ruwa ya datse mana. Saboda haka muna neman gudunmawa ga hukumar ƙasar nan da hukumar jiha da ta local government. Muna neman a yi mana taimako na gaggawa, a taimaka mana.
Ba don komai ba ko saboda mun tashi kai tsaye muna neman namu. Maimakon ka je ka zauna kana zaman kashe wando ko kuma ka tafi wani gari can ka je kana nema. Allah ya kawo taimako an fare mana wannan aiki. So alhamdulillah, kuma gashi mun ga ruwa kamar zai kai mana lokacin da muke tunani. To ruwa kuma bai kai ba, ga abubuwa ga sunan dai ba kyan gani.
Malam Musa da ya zamto shugaban manoma a wannan yanki ya ce suna cikin mawuyacin hali dangane da halin da suka tsinci kansu.
Wasu ma surukai ne, wasu 'ya'ya ne, wasu jikoki ne, amma ga munan saura kaɗan kutaran muna dambe. Billahi allazi la ilaha illa kaji babban abin da ya damu. Akalla ba ƙasar mun yi shekara 15 muna yin aiki a nan. Kai ni ban ma ɗaga ba tun da aka fara, tun muna yi can ƙarshe ma yan geza su zo su tattaro, saboda mu ne yan gano, amma yan geza sun fi mu yawa.
Dam ɗin Wanzamai dai na nan a ƙaramar hukumar Tsanyawa a Kano, kuma manoman ke neman ɗaukin gaggawa domin gudun asarar da ka iya faɗa musu. Hakan yasa suke neman ɗauki daga gwamnati tun daga matakin ƙaramar hukuma zuwa jiha da ma wakilai a zauren majalisar dattawa da wakilai domin ganin an tseratar da dukiyarsu daga dilmiyewa. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo kan lamba 08096399266. Kafin labaran ya ɗora, bari mu karɓi saƙon talla.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara Akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Al-Rayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Al-Rayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8:40 na dare. Kada ku manta, labaran daren kuke kallo da sauraro daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun hallaka mutane biyar tare da yin garkuwa da mutane 100 a jihohin Zamfara da Katsina. A Zamfara, sama da mutane 50 aka sace bayan hallaka mutane biyar. Ƙananan hukumomin da abin ya shafa aka kai hare-haren sun haɗa da Bukkuyum, Ƙauran Namoda, Anka, Zurmi da Gusau babban birnin jihar. Daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su har da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Bukkuyum, Bala Muhammad Maji Daɗi. A ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina kuwa, a nan ma an yi garkuwa da aƙalla mutane 50 a ƙaramar hukumar Bakori ta jihar. Wannan na zuwa ne bayan da babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya ya kai ziyara jihar Zamfara tare da ƙarfafawa jami'an soji gwiwa wajen yaƙi da 'yan bindiga. Zuwa yanzu mahukunta da jami'an tsaro a jihar ba su ce komai akan lamarin ba. 'Yan bindigan da suka sace ɗaliban jami'ar noma a jihar Benue sun buƙaci a ba su kuɗin fansa naira miliyan 40. Idan ba a manta ba, a labaranmu na rana mun kawo muku labarin yadda aka yi garkuwa da ɗaliban mata su huɗu a jami'ar. An yi garkuwa da ɗaliban matan ne a cikin makarantar ranar Talata da daddare, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sakamakon garkuwa da ɗaliban, ɗalibai a makarantar suka yi zanga-zanga a yau domin nuna wato domin ganin tare da yin kira domin ganin an gaggawar kuɓutar da su. Rahotanni sun ce masu garkuwar sun buƙaci a ba su kuɗin fansan da ya kai naira miliyan 40. Iyayen ɗaliban sun nuna damuwa domin a cewar su ba su da hanyar samun kuɗaɗen da masu garkuwar suka buƙata daga gare su. Ko da cewar 'yan sanda a jihar sun tabbatar da faruwar lamarin, amma ba su ce komai ba bayan buƙatar kuɗin fansa. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ta tabbatar da wato kama sace ɗaliban, sai dai ta ce suna ƙoƙari ganin sun kuɓutar da ɗaliban. A yanzu haka ƙarfe 8:43 na dare, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.